إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin ci gaba da karatu a wannan daura ta littafin Alkawa'id Alfiqhiyya na Sheikh Nasir Sa'di, wanda ina ga wannan ita ce halka ta uku ko? Halka ta uku bi iznillahi jalla wa ala, wanda kuma kasancewar akwai karatu tsakanin magariba da isha'i da malam za su gabatar, kenan yau za mu yi halka ɗaya ne, amma ba ma ke zamanto gobe da sahi ya zama halka uku ko na makamanci haka. Muna fatan Allah ta'ala ya muna jagoranci, kuma Allah ta'ala ya wafaka malam lima yuhibbu yarda. Barakallahu fikum.
الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين, نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, bayan mun samu gabatar da karatu a cikin muƙaddima, kuma muƙaddima ta wannan littafin da har yanzu ba mu kai ƙarshen ta ba, yanzu muna tunanin mu yi ƙoƙari mu kai ƙarshen wannan muƙaddima, sannan kuma in lokaci ya ba da dama mu shiga cikin littafin, in kuma lokaci bai ba da dama ba sai mu san mun ƙare da muƙaddima. Gobe idan Allah ya tashe mu lafiya za mu tashi ne a cikin littafin. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Za mu tashi a baiti na biyar a cikin wannan manzuma al-mubaraka ta Sheikh al-Imam al-Allama Abdurrahman as-Sa'di. Malam ya ce, i'lam hudita anna afdalal minan ilmun yuzilu shakka anka waddaran. Ko ba haka ba? I'lam fi'ili amri ne min alima ya'lamu ilman, kasani. Hudita, hudita fi'ili ne wani iri? Fi'lu madi. To ya ce ilam ka sani, hudita an shiryar da kai. To yanzu kuma mu karanta littafin ba, ko ba haka ba? Nan fi'ili madi ne amma urida bihi du'a. Fi'ili amri ana nufin talabu alfi'il, talabu husul alfi'il, haka ne, amma yana fita daga asalin ma'anarsa ya baka ma'anoni ɗai-ɗai-ɗai za su kai ma'ana 30. Ana jina da kyau? Ka koma cikin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an na Imam Suyuti, babul insha wal khabar, zai baka ma'anoni sun kai guda 30. Ka koma cikin wani littafi Al-Muhazzab fi ilmi usulil fiqh al-muqaran na Ustaz Dr. Abdul Karim Namla, babul amr, sai kaga wannan bayani. Kenan fi'ili amri asalinsa ba ma'ana guda yake ɗauka ba, yana ɗaukan ma'ana sun kai 30. Nawa kan riki? To kun ga wannan yana taimaka ma ɗalibin ilimi ya waye ma duniyar ilimi. Ina fata ana fahimtar ta. Al'amru umurni ya ati bi ma'anar ta'jiz. Mene ne ta'jiz? Gajiyarwa. Akwai lokacin da za a umurce ka amma ba umurni ake nufi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu. Menene fa'atu bi sura? Ku zo da mi? Ai fi'ili wani iri fi'ili ne? Amri ne. Ashe Allah yana nufin su zo da sura. Nan al'amru litta'jiz.
Dan ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Wagga Makkiya ce, ita ko bakar madaniya ce. To fa'atu bi suratin min mithli ba na nufin a kawo ba, wallahi ya san ba za a iya ba. Mun gane wannan? Shi yasa ɗaliban ilimi mu tunkari matsalolin ilmi ba tare da ƙa'idodin ilmi ba, za mu ce mun gane amma ba mu gane ba. To nan hudita fi'ili Madina, amma ba madin ake nufi ba, khurujul fi'l an muqtadahu adh-dhahir, ko khuruj ma'ana al-fi'l an muqtadahu adh-dhahir. Nan abin da an hudita addu'a ce. Shi yasa Larabawa suna da wani uslubi, sai a ce juzita khairan wa kufita sharran wa ut'imta tayran wa zuwijta bikran. Juzita khairan, an saka ma da alkhairi, amma na nufin Allah ya saka maka da alkhairi. Sayyidina Abubakar sai mu ce radiyallahu, to ai radiyallahu anhu fi'ili madi ne, Allah ya yarda da shi, amma addu'a ce muke yi. Mun gane wannan da kyau? Shi yasa sha'ir ya ce inna thamanina wa bullightaha, lalle shekara 80, wa bullightaha, ka kai shekara 80. A'a, ina maka roƙon Allah ya saka kai shekara 80. Mun gane da kyau? Yace to hudita, malam yana maka addu'a ne Allah ya shiryar da kai. Anna afdalal minan, mafi falala kenan a'la, domin an ce afdal yana nuna mafi fifiko. Alminan jam'i ne na alminna, alminna kuma ana nufin ni'ma. An gane ko? Duk da yake kalima ta alminna wani lokaci tana nufin ni'ma, wani lokaci tana nufin gori ko bori. An gane ko? Kuma lokaci tana nufin alminna tana nufin alqat'u. An gane ko? Idan an ka ce mannal habla qata alhabla, ana ganewa? In an ka ce manna alaihi, yayi masa ni'ima. Wa idh taqulu lilladhi an'amta alaihi, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi, kenan dan adam yana iya ma dan adam ni'ima. To amma da ni'ima ta Allah da ta dan adam ba ɗaya ba ne. To shi sanan sai an ka ce afdalal minan, mafi daraja da ni'ima da Allah yake yi ma dan adam. Mun gane ko? Kuma akwai gori, yamunnuna alaika an aslamu ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Mun ji wannan da kyau? To mafifi cikin ni'imomi daban-daban ne Allah ya mana ni'imomi masu yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ilmun yuzilu shakka anka wad-daran. Mafificin ni'ima ilimi, yuzilu shakka anka. Domin in muka dibi maratibun ni'am, an-ni'am maratib. Na'am, an-ni'am kulluha min indillah, lakinnaha maratib. Hunaka ni'matul wujud, ni'matul akl, ni'matul amn, ni'matul sihha, ni'matu tarbiya. An gane ko? To amma afdalun ni'am ilmun, in ji malam, ilimi yuzilu shakka. Zala abu ya gushi, azalahu ya gusar da shi. To sai an ka ce yuzilu, shi ilimin shi ke gusarwa, fi'ili ne muta'addi. Zala shakku, shakkun ya gushe da kansa. Azala shakka, an gusar da shakkun, yayi ta'addi bil hamza. To wanga muta'addin ne. Ilimin da yuzilu shakka, zai gusar da shakka an ka gare ka, waddaran, da ƙazamta, shine addaran. Yalla wani ya san alwasakh, ko ba kaɗan ba ne? Eh, ya ka ce alwasakh wani ya san datti ake nufi, amma daran wani bai san ma bai daran ba. Tunda kalimomin larabci, kun san larabci ne yana da jarin kalimomi, yana da wadata ta kalimomi. Sai ka iske abu ɗaya yana da kalimomi sun kai 10, 20, 30, 40. Shi yasa akwai wani malami ana kiransa Abdurrahman Alhamazani. Abdurrahman Alhamazani ya yi wani littafi sunansa Al'alfazul Kitabiyya. Al'alfazul Kitabiyya littafi ne da ya yi wanda yake canza salon Larabawa. A abu ɗaya sai kama wato kalima 30 zuwa 40, ya ce Laraba suna cewa kaza, suna cewa kaza, suna cewa kaza. Shi yasa wani malami sai ya ce da na ga lokacin da wannan malamin zai rubuta wannan littafin, da na sa takobi na datse hannunsa.
Aka rauka Allah, ya za ka yi haka? Ya ce to ya bata ɗalibai, ya tattaro fa'idodin littattafai masu yawa ya sa cikin littafinsa, ya hana ma ɗalibai neman wahalar ilimi, saboda ya nuna maka fa'idar da ke cikin ilmin, da ke cikin littafin. Ya ce to wa yakshiful haqqa, ilimin da ke gusar da shakka kuma ya yaye maka ko ya bayyana maka alhaqqa, gaskiya, lidhil qulubi, ga ma'abuta zuciya. Akwai mutumin da bai da zuciya? A'a, babu. To nan sai ka ɗauki salo guda biyu: in ba ka ce akwai abin da aka shafe, ko ka ce akwai abin da ake nufi. Muna jina? Domin an ka ce lidhil qulubi, ai ba mutumin da bai da zuciya. Ko akwai shi? Dan adam bai da zuciya? Ba zai yiwa ba. To amma da ya ce lidhil qulubi, ko ka ce an shafe wato sifa, dan a larabci ana shafe mausuf, wani lokaci ana mi? Ana shafe sifa. To nan yana yiwa ya kasance abin da yake nuhi lidhil qulubi al hayya, ga waɗanda suke da zuciyoyi masu rayuwa, nan rayuwa ta ilmi ake nufi, ko lidhil qulubil fahima, ga masu zukatan da suke fahimta. An gane ko? Ko kuma ya zamanto a'a, utliqal qalbu wa urida bihi al-aqlu wal wa'yu. Ana nufin na alqulub, amma saboda hankali ina yake? Cikin ƙwaƙwalwa ko cikin zuciya? Eh, hankali cikin zuciya yake ko cikin ƙwaƙwalwa? Ha? To, nawa ne? To ilmi yana cikin zuciya ko yana cikin ƙwaƙwalwa? Cikin zuciya. Ala ayyati hali, waɗanda muna kawo su ne saboda fa'ida ce ilmiya. Asalin alƙalbu cikin ilmul ishtiqaq, na gaya muku akwai ilmul ishtiqaq, sun ka ce asalinsa wa ma summiyal insanu illa li nasihi wala alqalbu illa annahu yataqallabu. Suka ce in ka dibi sunan alƙalbu, zuciya, saboda yawan jirkitar zuciya ba ta tabbata akan abu guda, shi yasa an kira ta alƙalbu. Kawai mutum zai ce eh yanzu, kuma ya ce a'a, ya ce na so, ba na so, shi na hada. To in ba imani ba aka samu da ilimi cikakke, kullum zuciya cikin taraddudi take, sai an ka samu ta suna alqalb. Mun ji wannan da kyau. Zance mafi inganci, hankali yana cikin zuciya ba cikin ƙwaƙwalwa ba, amma ƙwaƙwalwa tana aiki tare da zuciya kamar yadda sauran gabbai suke aiki tare da ita. Me dalilin mu? Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Kaga Allah bai ce fatakuna lahum adhanun ya'qiluna biha ba, domin a ka'idar ilmi a haƙiƙa ana danganta aikin gaba ne zuwa gare ta haƙiƙatan. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun wa lahum adhanun. Kaga an danganta fiqhu zuwa qalb, haka kuma an danganta al-aqlu zuwa qalb. Mun ji wannan da kyau. Abu na biyu, ilmi ma na cikin zuciya. Allah ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wal fa tufidu dharfiyya. Mun ji wannan da kyau. To nan mun ka ce ko mu ce li dhil qulubil hayya, ko utliqa al qalbu wa urida bihi al aqlu li'anna mahall al aql huwa al qalb. Ba sani ko mun fahimta ba. Shi hankali tun da cikin zuciya yake, sai aka ce zuciyar ana nufin mi? Ana nufin hankali. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun, ay qalbun hayyun. Mun gane wannan. Wa yusilu al-abda ila al-matlubi, wannan ilimin bayan ya yaye maka shakka da datti, datti ma'ana nan datti na shakka ake nufi ko na jahilci, kuma ilimin da zai nuna maka hanya ta gaskiya ba rudu ba, sannan kuma amma ba ga kowa ba, waɗanda suke da hankali ko suke da zukata masu rayuwa. Wa yusilu al-abda ila al-matlub, ya kai ka zuwa ga abin da kake buƙata. Mu muke buƙata? A aljanna shine babban abin da muke buri. Duk wata buƙata ba ta kai ta aljanna ba.
To duk ilimin da ba zai kai ka ga aljanna ba, an gane ko, hanyar aljanna, to sunansa hayaniya. Duk ilimin da ka san muna karatu da mun karanta nahau da sarfu da balaga kafin mu kai ga shari'a da Qur'ani da hadisi don su taimaka mana na mu gane alqur'ani da hadisi, an gane ko, da shari'a don mu yi aiki da su mu samu aljanna. Shi yasa Imamu Shafi'i ya ce kullul ulumi siwa alqur'anu mushghilatun ko mashghalatun illa alhaditha wa illa alfiqh fi ad-din. العلم ما كان فيه حدثنا وما سوى ذاك وسواس الشياطين ويوصل العبد إلى المطلوب. فاحرص على فهمك للقواعد. فاحرص ككياي على فهمك للقواعد akan fahimtarka ga ƙa'idodi. Wanga ɗazu da safe mun tattauna akan muhimmancin ulumul ala da ƙa'idodi da ilimi ga ɗalibi. Cewa za ka fahimci Alƙur'ani da sunna da fiqhu ba tare da ka san ƙa'idodi na ilimin da aka gina su ba, akwai matsala. Cewa za ka fahimci Alƙur'ani da sunna ba tare da ka san fahimtar magabata na farko ba, akwai matsala. Domin kana son ka mai da kai yanzu duk fahimtar da aka yi ma waɗancan su su gane ba. Yanzu a ce sauka Alƙur'ani yanzu fiye da shekara 1400, waɗanda Ƙur'ani ya sauka a zamaninsu suka yi imani da annabin, suka gan shi, Larabawa ne, an gane ko? Kuma Ƙurayshawan akwai su, kuma suka yadda da abin, suka yi jihadi don ɗaukaka abin, suka yaɗa shi. Sai bayan mutuwarsu da shekara 1200 ko 1300, sai ka zo a duniya yanzu ka koyi ilimin Larabci, ka koyi Ƙur'anin, ka koyi sauran, sai ka ce a'a, su ba su gane ba, kai kai ne ka gane. Kaga akwai matsala. Duk ilimi na duniya, ba wai na addini ba, hatta da na duniya, za ku ga in an tashi karatun ilimin za a ce maka da wane da wane sun yi ma ilimin kaza hidima. Ko ilimi ne na tambada, har da filozofi baka karanta ta sai an faɗa ma abin da Aflaton ya ce, a gaya ma abin da Socrates ya ce, a gaya ma abin da Descartes ya ce. Saboda kai yanzu da ka shigo, amma kai ka shiga yanzu kuma ka ce ka kowa, ai abin akwai wahala. To a fahris ala fahmika lil qawaidi, ka kiyaye akan fahimtar ka ga ka'idodi, jami'atil masail shawaridi, waɗanda sun tattaro sun harhaɗo. Almasail jam'i ne na mas'ala, an gane ko? Yawwa, ashawarid, waɗanda suke asharid. Asalin asharid shine abin da ya fita bai dawo ba, an gane ko? Shine shurud. Za ku kamar yanzu a ce dabba ta bata a daji. Idan ta bata, ai ba san inda ta yi ba, wajen neman ta ai sai an rarraba. To shine asharid, abin da ya fita ya rarraba. To waɗannan qawaid sai su tattaro maka su, su haɗe maka su a wuri ɗaya. Dan Allah, idan aka yi maka haka, an hutar da kai ko ba hutar da kai ba? Eh, an hutar da kai ko? Yanzu misali kare 10, kare, mun san kare ko? Sai aka ɗauko kara guda 10, sai aka ce ka zo da su gida. Sai gara mu yi caccanza salo, shi yasa ai muke cewa an fahimta. Kamar kara ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda 10, sai aka ce ka ɗauko wannan ka kawo gida, ka ɗauko wannan ka kawo gida, shiga nawa za ka yi? 10. Amma sai aka baka tsawo, ban san kuka cewa tsawo a nan ba, igiya. Yawa, saboda ita igiya daban, tsawo daban. Shi tsawo galibi wanda aka yi da kaba, ita ko igiya za ku galibi abin da an yi ta ba da kaba aka yi ta ba, amma dai bari mu ce igiyan shi da kowa yake fahimta. Sai aka baka igiya, sai ka ɗaure 10 nan, shiga nawa za ka yi? To haka ƙa'idodi suke ga ɗalibin ilimi. Da za ka ce da guda guda za ka je ka ɗauko, sai ka wahala, amma da za ka ɗaure ka ɗauko, shi kenan. To haka ƙa'ida za ta tattaro maka mas'aloli masu yawa, sai ta haɗa masu a cikin tsari ɗaya. Idan ka fahimce ta, ka fahimce su. Ya fi ka je ka yi ta wahala, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan. Mun fahimta ko? To shine asharid. In an ce asharid, ku hankali, ashawarid nan ina bayani ne akan lugha, saboda lugha tana da muhimmanci. Ashawarid fa'ail ne, an gane ko? Kama alkawamil jam'i ne na alkamilu, alkawa'ib jam'i ne na alka'ibu. Muna fahimta? Ashawarid jam'i ne na asharida, fawa'il, fa'a'il. To amma sai malamai suka ce Asalin wannan jam'i na mata ne, ba na maza ba ne. In ka gane shi an ce ma maza fawa'il, shin ya halatta a luga ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce kuskure ne, waɗansu malamai suka ce a'a, fil aghlab na mata ne, amma ana iya amfani da shi a maza. Shi yasa kawa'ib jam'i ne na mi? Na ka'ib. Ka'ib kuma mace ce ai, ba namiji ba. Wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan, jam'i ne na alqa'ida, ba waccan ka'ida ta ilmi ba, mace da ta zauna ba za ta yi aure ba, ta kai inda ba ta sha'awar aure. Kenan qawa'id jam'i ne na mi? Qa'idatu, ba alqa'idu ba. To shin namiji shi ma za a cewa jam'in su alqawa'id? Waɗansu malamai suka ce ya halatta. An tattauna a wannan mas'ala, a wannan mas'alar a majma'al lugha al-qahira. Shi yasa in ka ji wani malami ya faɗa, kar ka ce yayi kuskure, saboda an tattauna akan wannan mas'ala din. To asharid shine kamar abin da ya fita kenan, mas'alolin da suka ɗaiɗaita, in ji malaman zauri, suka wawwatsu, suka rarrabu, sai a haɗa su a cikin waɗannan mas'alolin. Mun fahimci wannan kaliman da kyau? Ya ce to fatartaqi fil ilmi khaira murtaqa. Tartaqi, wato asalin shi irtaqa ne, an ƙara asalin kalmar daga ruqi ne, kalima ce thulathiyya, ra'un qafun ya'un, amma daga baya sai aka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce irtaqa. Irtaqa asalin shi irtaqaya, ifta'ala, ya'un ta zo ƙarshe sai aka maida ta alif. Mun ji wannan da kyau? To kenan da za ka je neman wannan kalima cikin ƙamusu, gakka ta yi irtaqa don babu irtaqa. A'a, ka cire alif da ta'un sai ka koma babi na ra'un qafun ya'un, can za ka samu ta. Mun ji wannan da kyau? Fatartaqi, za ka ɗaukaka, shine arruqi. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u. Nan irtiqa shine ɗaukaka. Fil ilmi, amma a cikin ilmi, domin idan ka yi ƙoƙari cikin ilmi na za ka samu ɗaukaka a cikin ilmi mana, ko ba haka ba? Idan ka yi ƙoƙari a wajen neman kuɗi, tana yiwa ka zamanto babban ɗan mi, ɗan kasuwa. Amma ba ka yin ƙoƙari ka zama babban ɗan kasuwa kuma ka zamanto malami, sai dai in ka je makaranta. Muna fahimta ta? Kenan a abin da ka yi ƙoƙari a can ne za ka samu ɗaukaka. Khaira murtaqan, mafi alkhairin ɗaukaka, domin babu ɗaukaka wadda ta mi ta kai ilmi. In kuka dubi yadda Allah yake sifanta masu ilmi, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Ba a ma kawo misali ba, ba a ma ka amsa ba, saboda ba a buƙatar amsa. Ba a ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba a ce la ba, dan an san abu ne wanda duk mai hankali ya san la yastawun. Afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan, sai an ka ce mi la yastawun. Amma can da an ka ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, sai an ka ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat, bai ce daraja wahida ba. Muna ganewa? Amma ba kowane ilmi ba fa, al-ilmu nafi'. Shi yasa zo cikin hadisi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Kakka roki Allah ilmi kawai, ilmi mai amfani, domin komi yawan ilmi idan ba zai amfani ba, shikenan ya zan halaka. Mun gane wannan? Sannan kuma darajar ilmi ta kai inda wato Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi mi a ƙara masa ilmi. Wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min ilmi. Shi yasa Abu Ishaq al-Ilbiri, na san dai kun san shi, ya ce mi ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan la'amruka fil qadiyyati ma adalta wa bainahuma bi nass al-wahyi bawnun sata'rifuhu idha taha qara'ta. Ja'alta al-mala fawqa al-ilmi jahlan ko zulman a wata riwaya, ka ɗauki ilmi ka ɗora shi akan dukiya, akan ka ɗora ta akan ilmi, jahalan ya ce don jahilci, in kuma ba jahilci ba ne to zulman zalunci ne kai. Bari mu yi aljam'u bainar riwayatayn. La'amruka fil qadiyyati ma adalta, ya ce na rantse da Allah ba kai adalci ba, ko ba haka ba? Yace wa bainahuma, tsakankanin su, bi nassil wahyi, da nassi na wahayi wanda ba shakka a cikin sa, baunun, ya an ce baun shine akwai bambanci asalin shi, wato kamar ka ce akwai tazara mai nisa. Yace sa ta'rifuhu Idza taha qara'ta, asalin shi sata'rifuhu idza qara'ta taha, amma saboda alwazn sai ce idza taha qara'ta, tunda qasida shita'iyya ce. Malamai su kun san abin da yake nufi. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Bai ce ne bai arziki ba, tare da kuma cewa arziki ni'ima ce, amma da aka zo wajen ilmi sai ce mi fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wa qur rabbi zidni ilma. Da a nuna maka bambancin ilmi da dukiya. Allah ya taimake mu. Fatartaqi fil ilmi khayran murtaqa wa taqtafi subul alladhi qad wuffiqa. Wa taqtafi, kabi wato kai koyi. Bari mu ce asalin shi daga alqafani, wanda ake cewa kokuwar kai ko kafa, an gane ko ƙeyar kai, ban san ko me kuke cewa nan ba. Ƙeya ana cewa kokuwa. Kun san nan mun son ayi amfani da kalmomi masu yawa, saboda in ba mu kamo can ba mu kamo nan. To wannan ƙeyar kai ita ce alƙafa. To amma yanzu a larabci ina ba da wannan ne saboda mu fahimci muhimmancin ilimin larabci game da fahimtar shari'a. Asalin kalima tana iya zamantowa ba ta da ma'ana, sunan wani abu ne, amma daga baya sai a yi mata ƙari don ta ba da wata ma'ana. Kaga alƙafa ita ce ƙeyar kai. To idan mutum ya shiga gaba aka bi bayansa, sai aka ƙara alif da ta'un, sai an ka ce iqtafa. Kamar yadda ake cewa iqtatal kenan, kaga fi'ilin an ciro shi ne daga kokuwa saboda nan take ƙeya. To kenan lokacin da mutum ya shiga gaba, wanda ya zo bayan shi sai a ce ya bi bayansa, amma asalinsa ba tatabbu ba ne, ma'ana ya bi bayan ƙeyar kansa. Wanda kuma ya bi bayan ƙeyar kake yana mi yana bayan ka. Kuma sai an kai masa fi'ili thumma qaffaina ala atharihim. An gane ko? To wa taqtafi, zaka bi koyi da ko ka bi hanyar subulal ladhi qad wuffiqa, hanyar wanda an ka datar da shi. Wa yake datarwa? Allah subhanahu wa ta'ala. Malaman har da alqur'ani suke cewa kalima ta tawfiqi a cikin alqur'ani ta zo wuri biyu a cikin alqur'ani kacal. Hau da ina da ina? Ha wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib a cikin suratu Hud ko? To na biyu, ha in aradna illa ihsanan wa tawfiqa a cikin suratul Nisa. Suka ce wagga kalima ta tawfiq nan ɗaya ta zo a cikin alqur'ani. Mun fahimta ko? Yawwa, tawfiqi ba. To da haka mutum yana son ya samu wato tawfiq. Ya an ka ce tawfiqi shine dacewa, domin idan Allah bai datar da kai ba, ba za ka samu mi ba, ba za ka samu dacewa ba. Da haka mutum yana fatan a ce ya samu dacewa a cikin al'amura, domin rashin dacewa matsala ne. Za ka iya wahala in baka samu dacewa ba, sai kai mi, sai ka sha wahala. Yanzu dibo, za a je mutane a sa su makaranta rana ɗaya, amma wani sai ya zo na farko, wani ya zo na ƙarshe. Wancan ya samu dacewa, wancan bai samu ba, bai samu dacewa ba. Za ku je kasuwa ku haɗa kasuwa ɗaya a rana ɗaya, ko ba haka ba? Wani sai kaga ya samu cikin shekaru kaɗan ko shekara 2 jarin shi ya yi ƙarfi, wani kuma yana nan har yanzu sai a hankali. Wannan ya samu dacewa, wanda bai samu ba dacewa. Shi yasa kullum ka riƙa roƙon Allah dacewa. Bari roƙon Allah ya baka, a'a, ka nemi Allah ya datar da kai, domin samu daban, dacewa daban. Akwai mutumin da ya samu ilmi amma bai samu dacewa ba a cikin ilmi. Domin menene? Idan aka baka ilmi ana fatan ilimin nan yami ya amfane ka duniya da lahira. Akwai wanda ya tara ilimin amma ilimin bai amfane shi ba, sai zama to ilimi ne na mi, na neman duniya, kuma idan sanadiyar halakarsa. Samu ba shi ke nuna dacewa ba, dacewa daban, samu daban. An gane ko? Kana iya ka samu kaɗan ka dace, kana iya ka samu mai yawa ka dace. Kana iya ka samu kaɗan ba ka dace ba, kuma kana iya ka samu mai yawa kuma ka dace ba. Don haka a rinka neman Allah dacewa. Dacewa, Allah na iya baka abu kaɗan ko mai yawa amma ya datar da kai. To ka nemi dacewa, ita ce farko. Wa ma shi yasa Annabi Shu'aibu ya ce wa ma tawfiqi illa billah. Ba wai fahimta ta da wayo na da dabara ta ba da uslubi na, tare da cewa Annabi Shu'aibu ana masa laƙabi da khatibul anbiya, amma ya ce wa ma tawfiqi illa billah.
Mu kuma da mutum yana ganin idan ya zo ya bayani kawai dole ne ma a karɓa. Hey, ka kusa abin da adda'awa. Allah ya kyauta. Ya ce to wa hadhihi qawa'idun nazamtuha, waɗannan ƙa'idodi ne waɗanda na tsara su. Shi yasa ake kiran waƙe wanda yake da alaƙa da ilmi ba shi'ir ba an-nazmu. Ya an ce ash-shi'ru suna nufin lahu alaqatun bil atifa, wan nazmu lahu alaqatun bil ilm. Shi yasa sun ce law kana ash-shi'ru sha'iran la akalathu al-hamir, walakin ash-shi'ra shu'ur wa laysa lil himar shu'ur. Nazamtuha min kutubi ahli al-ilmi qad hassaltuha. Kaji adalci na malam, ya ce nazamtuha, na tsara su, amma min kutubi ahli al-ilmi, ba wai kawai ilimi na ba ne ni na kirkiro shi duk abin da ke ciki. Ni ma ɗalibin ilimi ne, na yi karatu ga malamai, na yi binciken littattafan malamai. To daga nan min kutubi ahli ilmi, kamar ka ce ma'khuzatun min kutubi ahli ilmi. An gane ko? Dan ka gane ilimi abu ne wanda yake mutasalsil. Daga littattafan malamai abuta ilmi na samo ta, qad hassaltuha, ma'ana ni same su, ni tabbatar da su. Abin da kira at-tahsilul ilmi, kuna kira at-tahsilul ilmi, turuq at-tahsil, ku yi karatu akan wannan. Jazahumul maula azim al-ajri. Kaje ce jazahum, Allah ya sakanka musu. Al-maula na ana nufin Allah, ni'mal maula wa ni'man nasir. Azim al-ajri, Allah ya ba su lada mai girma. Kun ga abin da ake so kenan. Idan ka amfana da mutane, kada ka yi musu mummunan sakamako. Yanzu kun ga matsalar da muke fama da ita. Ku dibi Sa'adi, babban malami ne na duniya, malami ne na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ɗalibin sa ne, ya karantar da shi. Amma ku dibi shi kanshi yana cewa Allah ya sakan kama malamai magabata da alkhairi, domin littattafan da kai yi amfani da su ba kai ka rubuta su ba. Amma yanzu za ka ga ɗalibin ilimi zai rubuta bincike na jami'a, takharruj, bahth takharruj, magister, doctora. Kuna ji ko? Za ku ga malamin da ya masa ishrafi ya masa godiya, ya yi ma ɗalibin ilimi wanda ya bashi shawara. An gane ko? Man a'anahu bi ra'ayin aw kalimatin nafi'a aw tashji'in, ya gode ma matarsa, ya gode ma 'ya'yansa, ya gode waɗanda allazina yani sabaru ala tahammulil mashaqqa, ya gode ma iyayensa, ya gode ma kowa. Har ma malamansa yana iya gode musu dauran da ya masa ishrafi da waye da waye. Amma sai a ƙare baka ji yayi addu'a ga malaman da ya amfana da masadirkin da suka rubuta ba. Ka yi amfani da masdar 400, 500, 600 ka rubuta masters ko Dakta, ka ƙare ka gode ma mushrif ɗinka, amma baka gode ma su malaman da suka rubuta wannan littattafan ba. Wallahi al'amr yahtaji ila at-tadqiq. Mu dawo mu gaya maka mu gaskiya, domin in har muna son wannan ilimin yayi albarka, ya kamata mu ba waɗancan bayan Allah matsayinsu. Su fa da suka yi fa sun yi ne dan al'ummar da za ta zo baya. Kai ka amfana da ilimin su kuma baka yi musu addu'a ba, kuma ka gode mana kusa da kai, har da ɗanka ka gode mafa ɗanka ka je ce yani wasu shukru mausulun ila waladayya, ƴaƴanka ko ila auladi. Amma su da suka rubuta littafin baka ce wa shukru mausulun ilaihim ba, ko jazahumullahu khairal jaza, ko ghafara Allahu lahum. Gaskiya mu gyara. Jazahumul maula azim al ajri wal afwa, kuma Allah ya sakanka musu da afu, ya yafe musu, saboda komi iliminka komi takawarka za ka yi kuskure, wannan la shakka fihi. Shi yasa ɗalibai kan mu rudu dan wani malami yayi kuskure muga kamar wani abin nan ne. A'a, dan adam ne, kai ma akwai kurakuran da kake yi, da za a nuna maka su watakila da sai ka ga ma nashi din ma abin nan ne. Ma'a ghufranihi, kuma Allah ya gafarta musu. An gane ko? Wal birri, kalima ta albir tana nufin da'a wani lokaci. To nan ba ana nufin Allah ya musu da'a ba, na ana nufin albir alkhairi, Allah ya sadar da alkhairinsa zuwa gare su. An gane ko? Yawwa, don saboda kalima in ka gama anarta ba za ka fahimce ta ba, ka koma masharha, ka koma ma malamai, kada ka yi cewa a'a kai albir dai nan yana nufin da'a. To me ake nufi wal birri kuma Allah ya musu da'a? Ai mustahil. Ina fata ana fahimta ta. Kalima ta albir wani lokacin tana nufin kowane abu wanda yake alkhairi ne. To yan uwa, a takaicen takaitawa wannan shine abin nan muqaddima da malam ya kawo.
Abin da ya samu kaɗan yi bayani akan ta muka tsawaita bayani, saboda wani lokaci muqaddima tana da muhimmanci, za ta saka gane littafin, sai ta sauƙaƙa maka abin da zai biyo baya. Mu ko ganin muka karanta muqaddima ɓata lokaci ne. Shi yasa muqaddima wani lokaci in ba ta da tsawo, musamman littafin da za a karantar da ɗalibai, ya kamata a karanta shi. In kuma ba a samu damar karanta shi ba, yana da tsawo, to a yi talhisin ta, ga abin da ta kumsa, malam yayi muku bayani, sai ka gane inda za a. Amma ɗalibanmu da an ce za a karanta muqaddima, ya ce kai haba da Allah, me ake jira mallam, muqaddiman nan tana ɓata lokaci, kawai a shiga. Allah ya kyauta. Sai mu je zuwa ga farkon abin nan, faslun. Sai an ka zo da aka ce faslun, kun ga wanniyatu shartun lisa'iril amal bi hassalahu wal fasadu lil amal. Anniyatu niyya, shartun sharaɗina, lisa'iril amal ga dukkan ayyuka. Kalima ta sa'ir wani lokacin tana nufin ɓangare, sa'irun nas bi ma'ana ba'dun nas, wani lokacin kuma tana nufin duka. Don haka nan niyan malan, wanniyatu shartun lisa'iril amal ay li jami'il a'mal. Dan ba ana nufin akwai aikin da za ka yi niyya ba, akwai abin da ba za ka yi niyya ba. A shari'a za ka yi mi? Za ka yi niyya. Bi hassalahu, kana iya cewa an dangana as-salahu, ingancin aiki, wal fasadu, da ɓacewar aiki ya ɓaci, lil amal, wato bi hassalahu wal fasadu lil amal, wato ɓacewar aiki, as-salahu wal fasadu lil amali biha. At-taqdim wa at-ta'khir, dan saboda mi waƙe ne, shi yasa bai maka irin wannan larabcin ba. Kenan as-salahu ingancin aiki, wal fasadu da ɓacewa, lil amali na aiki, biha ay manutun biha, an jingina shi, an dangana shi, an rataya shi game da niyya. Kenan idan niyya ta yi kyau, mi aiki ya yi kyau. Idan niyya ba ta yi kyau ba, aikin bi bai yi kyau ba. Mun fahimta ko? Yawwa. Nassoshi suna da yawa game da wannan ka'idar. Idan muka duba cikin littafi na sharha na Khalid Al-Juhani, in ban manta ba, ya kawo wata ka'ida, ya ce alƙa'idatul ula al'umuru bi maqasidiha. Unwani ne ya yi mata saboda ka fahimce ta. Ma'ana al'umuru, al'amura suna tafiya ne bi maqasidiha, da niyoyinsu. Abu guda zan ɗan ƙara a ƙarƙashin wannan. Duk cikin Alƙur'ani tun daga Bakara har Nasi babu niyya, babu niyya. Kalima ta niyya akwai ta? Ya akwai, don Allah kawo fa kan mu tashi. Eh, niyya, niyya arama babu. Ban sani ko mun fahimta ba. Jam'inta anniyat, ko ba kadan ba ne? Kamar da zo cikin hadisi, innamal a'malu binniyat ko binniyya, riwayat ne akwai su mukhtalifa. Kakka ji binniyat kace babu binniyat, ko kace binniyya kace babu. To almuhimmu jam'inta anniyat, tunda niyya an kace. Amma malaman lugha suka ce ana mata jam'i da nawaya. Sai waɗansu malaman lugha suka ce kuskure ne, domin duk abin da ba fa'ila ba ne wanda yake mushaddad, ai ba a yi jam'in shi fa'ala. Hadiyya, hadaya, qadiyya, qadaya, tahiyya, tahaya, sariya, saraya, anniya. Bai dace a ce nawaya ba. Suka ce a sumi'a anil arab wal aslu fil lugha as-sima', da haka an inganta shi. Na ɗai kenan. Na biyu, duk cikin Alƙur'ani babu lafazin niyya, sai dai akwai kalimomin da suke ba da ma'anar niyya. Mun gane da kyau? Kalimar ita kanta ta niyyar ƙarara babu ta, amma akwai abin da yake ba da ma'anar tata. Na farko akwai kalima ta irada. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi. Nan niyya ake nufi. Mun gane wannan? Na biyu, wani lokaci sai shi amfani da kalima ta al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budu Allah Mukhlisina lahu ad, kaga in an tace, mi za a tace? Niyyar. Mun ji wannan da kyau? Shi yasa kaga wani da ya ce to ai shi a cikin Alqur'ani babu zancen niyya, sai ya ce a'a, ba kalimar niyyar babu, amma akwai kalmomin da ke ba da wannan ma'ana. Mun ji wannan da kyau ko? To, niyya kamar yadda malam ya ce cikin wannan sharhi da yake tare da ku, mu diba safha ta 16. In ka duba ya ce anniyatu laha martabatani, tana da mataki biyu. Ihdahuma tamyizul adati anil ibada, don a bambanta al'ada daga ibada. Wa dhalika anna as-sawma mathalan, ya ce an muka ɗauki misalin azumi, huwa tarku at-ta'ami wash-sharabi, mutum ya daina cin abinci, ya daina shan abin sha, wa nahwihima, da waninsu ko, walakin taratan yatrukuhu al-insanu adatan, wani lokacin mutum zai bar su adatan, ko ba haka ba? Ha? To in mutum ya bar su don al'ada, min ghairi niyyati taqarrubi ila Allah, amma ba tare da niyyar kawai ibada zai yi ba, fi hadha tark, a cikin wannan barin da yayi, wa taratan yakunu ibada, fala budda min at-tamyiz bainahuma. Idan mutum bai ci abinci ba tun safi har mareci, niyyar tana ina? Tana zuciya. Wa zai iya bambantawa? Allah. Ba wanda ya san niyyarsa. To amma idan baka ci abinci ba tun safe, baka da niyyar azumi, ko ba haka ba? Sai zuwa bayan la'asar kuma baka ci abinci ba, to yanzu ya za ka yi? Kana iya kai azumi ko ba za ka iya azumi ba? Na? Ba ka yi? Me yasa? Akwai wata garaɓasa, kana iya kai tazarci. Baka ci abinci ba an kai azhar, kaga kai abin da bari ne haƙuri mai da shi azumi kawai, sai ka ce to na mai da shi azumi, kai muwasala. Domin azumin saum ana iya muwasala, amma azumin farilla sai an kwana da niyya. Mun gane wannan? Wannan matsala ce wadda wani lokacin ba an jajirce ba an kawo dalilai za su abin nan ba ɗalibai. To sai mu je zuwa ga ka'ida ta biyu. Sannan abu na biyu, afwan, tamyizul ibadati ba'daha min ba'd, don wannan yana da muhimmanci. An gane ko? Shine ana iya bamban muhimmancin niyya bayan ta bambanta al'ada da ibada. Idan na zo zan yi bacci, niyya ta kawai zan yi bacci tunda Allah ya halicci dan adam sai ya yi bacci, babu lada. Amma ina ce kai zan yi baccin nan dan in tashi da wuri in samu in yi nafila, ko dan in tashi da wuri in samu jam'in sallar asuba, ya zan mi? Ya zan ibada. To sannan kuma bambanta ibada da ibada. An gane ko? Yanzu sallar azahar, mutum ne yanzu ya sallar azahar,